من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah cikin yardarsa da ikonsa ya maido mu wannan lokaci mai tarin albarka a wannan masallaci mai ɗumbin tarihi da albarka, a inda muke amfani da wannan damai kafin a tada sallar Juma'a don faɗakar da junanmu da tunatarwa da wa'azarwa da duk abin da ya wanici haka don gyaran duniyarmu da kuma addininmu. Alhamdulillahi, idan ba a manta ba, satin da ya gabata na ɗauko maudu'i wanda shi wannan maudu'in a daidai wannan awina ɗin lokacin da muke ciki ba yiwuwa a wuce shi, domin al'umma sun shiga wani yanayi. Abinda kowa ya tabbatar ne, ana cikin shan wuya matuƙa. In kai baka shan wuya, to za ka ga wasu suna zuwa wurinka masu shan wuya. Abu ne wanda yake haƙiƙa ce sabita, wani abu ne wanda reality ne, shine haƙiƙa sabita, reality ne, kowa na gani ƙaro-ƙaro yadda aka shiga cikin yanayi. Mata jawarori da 'ya'yansu, wasu ba mazajen, matsala ta rashin tsaro ta tafi da iyayen gidansu, wasu kuma ba auren, wasu kuma ga su nan haka muke zube, abin duniya ya wuyata, ana cikin matsi na tattalin arziki. Ba lalle ba ne in ka ci da sahe sauran kalacin su zo ko abincin ya zo guda biyu. In ka samu mil ɗaya, to sai an yi da gaske a samu na biyu ko na uku. Haka ake ta rayuwa. Sai dare ya yi, in kana shaguna za ka yi ta gani, ka ga yaro ɗan ƙarami an aiko shi gwangwanin gari da magi, shi za a malmasa. Wanda a rayuwarmu ta nan gari cikin nau'in abinci ba komi ba ne, ba ɗaukai abinci ba. To da wani abincin dama da kaga ana cin shi, to abin ya kai Sidratul Muntaha. To yau garin shi ne abincin, haka za a murza a ci, wani kuma bai samun cin. To kamar yadda aka san wannan yanayin ana ciki, wallahi ba lalle ba ne yanzu ka ɗauko magana alwala wani ma ya tsaya saurare, ko sallah, ko ka ɗauko, duk da muna da buƙatu akan wasu abubuwa da dama da muke buƙatar ma'aluma a kanta. To amma yanayin ya hirgita mutane, ana cikin yanayi. Saboda haka dole ne irin waɗannan abubuwa a riƙa tattauna su, shi musamman musulmi ya san menene mafita, musulmi ya san ina ne mafita. To mafitar dai, kamar yadda na faro bayani, abu ne wanda shi in mun kalli Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wayannan masibun a tabbatar ba su zowa sai da abin da hannuwanmu ta gabatar, da ni da kai da kai da wancan da wancan. Domin duk wanda ya tsaya wuri ɗaya, to ya yi son kai, ba za ka yi taking side ba.
Ƙila ko ka ce leadership ne, wato jagoranci, ko kuma followership, shine ainihin wanda ake jagoranta. A'a, kowa na da hannu da irin gudunmuwar da muka bada shi a mahanga ta Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah maɗaukin sarki da ya tashi gamewa baki ɗaya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd allazi amilu, ya ce la'allahum yarji'un, ko sun dawo. Saboda haka za ku fasadi, ku yi ɓanna, kowa ya sa hannu cikin irin gudunmuwar da yake iya badawa a negative gudunmuwa, ma'ana gudunmuwa wadda take salbiya, mara kyau. Allah kuma ya jarrabe ku, ya ɗoro musibu can da can. Allah dan ya ɗanɗana maku ku ji me kuka aikata. Wala Allah wasu sun tunani su ce, kai, mu koma ga Allah. To daidai wannan awinai, wallahi muna da buƙatar mu koma ga Allah baki ɗaya. Shi yasa satin da ya gabata na fara ɗauko rukunnan da suke jagorancin duniya baki ɗaya, tun daga malamai sai waɗanda Allah ya ba su tattalin arzikinmu a hannunsu, su ne masu wadata. Sannan ina cikin bayani lokaci yayi, to maudu'in na nan. To yau babban rukuni, babban ginshiki su ne masu jagoranci, shugabanni. Sai an ji tsoron Allah. Jagoranci a fahimce shi wani abu ne da za ka yi ba don raɗin kanka ba, ba don raɗin kanka ba. Allah yana ba mutum jagoranci ba don raɗin kanshi ba, kawai sai abin da ya ga dama, abin da yake so, yake da ra'ayi kan shi, a'a, nan za a tsaya. A'a, shi jagoranci dole ne jagora ya sanya kallon waɗanda yake jagoranta a cikin zuciyar shi, ya kwana da su, ya tashi da su. Wannan yana daga cikin quality na jagora. In ya kwanta bacci, tunanin al'ummarsa, har ma ya riƙa mafarki, kuma ya riƙa tashi da tunanin al'umma, yaya suke, wani hali suke. To amma yau Najeriya mun waye gari son zuciya yayi yawa. Duk wanda aka ba shugabanci, a'a, kawai nashi ne, na gidan shi ne, na ƴan uwan shi ne, na waɗanda suke tare ne a cikin shugabanci. Sadda ya hau ko kwabo bai da shi, amma aka miƙa mai taska al'umma, ga ta nan, shi ma iske ta yi, kuɗi ne ke shigowa, dukiya ce ke shigowa. A Najeriya sai mamaye kawai, tashi ce. To ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su kwatanta gaskiya tun daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine shugaba abun buga misali, huwa masalul a'la. Duk wani wanda za a buga misali kan jagoranci da adalci, bayan manzon Allah yake. To amma in ka lura da jagorancin Annabi, shin musulunci aiko shi aka yi kira zuwa ga musulunci, tare da kuma Allah ya bashi jagorancin, ba mai cewa bihin ingashi. To amma har da haka manzon Allah an shiga musulunci da yawa saboda kyautatawa. Mafi yawancin kafiran da suka musulunta ba sun musulunta ba a zamanin Annabi don ta hanyar yaƙi kawai, mafi yawancinsu kyautatawa manzon Allah. Ba wanda zai ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi manzon Allah ya tawaye mai wani abu ko ya hana shi wani haƙƙin shi. Sannan kuma daga cikin quality na manzon Allah, idan da zai ɗaga kan shi haka, Allah zai ya yayi mashi hisabi, yana ganin al'arshin Allah. Ya yi kowa hankali, amma har da haka sayyidina Rasulullahi na ansa shawara wurin sahabban manzon Allah, domin Allah ya umarce shi, wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Manzon Allah yana shawara. Matsalan mu da shugabannin Afirka, ƙin karɓar abin da yake maslaha ga waɗanda suke jagoranta. Abin da suke so kawai shi za su yi.
Shi ko manzon Allah yana karɓar shawara. An ce manzon Allah yana ansa shawara wurin cabinet ɗin shi, hatta buƙatar gidan shi manzon Allah yakan yi shawara. In manzon Allah yana son yau gidan shi misali kuɓewa yake son a yi, yana zaune da sahabbai zai ce, "Wai ita kau kuɓewan nan kau kamar ta nawa ke isa?" Yana tambaya. To in an ji wannan, an san manzon Allah yana neman shawara ne, tunda Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Haka kuma manzon Allah bai zama mai kausasawa ba. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. In ka zama mai rigidity, ka tsananta, ka kausasa, to za su kauce su baka wuri ya Rasulullah. Allah ke gaya manzon Allah wannan. To shi yasa manzon Allah ya jagoranci al'umma. Alfazazi yana cewa fasasa bi za khalqal linan wa shiddatan, linan wa shiddatan. Ya jagoranci al'umma da tausasawa kuma da kausasawa. To inda ka ji kausasawa, a kafirai ne zai kira zuwa ga addini, su kyansa, dole a bi su a yaƙe su. Inda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. To wa shiddatan din kenan. Saboda haka, haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci duniya. In an ce ga abu maslaha al'umma, sai ya karɓa. Ga yaka wahayi ake mashi, wani lokaci har ma a bashi shawara, sai ya yi nihin wani abun kuma sai aya ta zo, wannan maganar da sahabi wane ya ma ita ce. Wannan duk mu ake karantarwa. To ashe kun ga ba daidai ba ne shugaba ya ji ya ƙi ji, ya ji al'umma na cikin hali, amma kuma ya kasa tsayawa. Ba tsarin musulunci ba ne wannan, ya ƙi sauraren mi al'umma suke ciki. In an ce ga hanya nan wuya muke sha, ya ƙi dawowa ya bi waccan. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi koyi da manzon Allah. Idan na so in ɗauko misali bayan manzon Allah, zan ɗauko Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Abin da ya sa in ɗauko Sayyidina Umar ban ɗauko Abubakar ba, a zamanin Sayyidina Umar musulunci ya ƙara faɗi, kuma shi ne na farko da ya fara gina gwamnati da tsari irin wannan. Irin wannan tsarin, a ce gwamna wuri kaza, gwamna wuri kaza, minista wuri kaza, minista wuri kaza. Duk wannan ainihin wato ministries da ake gani da other parastatals, shi ya fara creating ɗinsu, ya ƙirƙira su, ya establishing nasu, ya kakkafa su, kuma ya sa masu shugabanni, shi Sayyidina Umar. Tun daga minista na education, agriculture, health, works da dukkan sauran other ministries da ake da su, Sayyidina Umar shi ya fara zuwa da irin wannan tsarin, kuma ya tsara albashi, kuma ya hidda kuɗi yadda ake ya ƙera kuɗi waɗanda ake kashewa da ba da albashi. Sayyidina Umar mutum ne mai shidda, amma wa ala ragmi min shiddatihi wa quwwatihi yarji'u ila al-haq, kamar yadda aka ce. Duk da tsananin shi da ƙarfin shi, Sayyidina Umar kowa ya san ba wasa. To amma har da haka, in Sayyidina Umar ya ga gaskiya a jagorancin al'umma, sai ya dawo. Sai ya dawo. Da ya ga gaskiya, talaka Sayyidina Umar zai haɗo mawa da abin da yake ba daidai ba, da an jawo aya sai ya tsaya. Da talakan ya jawo aya, sai Sayyidina Umar ya hirgita, sai ya bi abin da yake daidai in ya kuskure. Ya je gidan giya, ana ta masha'a, ana ta ɓanna. Maimakon ya bi ta ƙofa, sai ya hau bisa katanga. Sayyidina Umar ya yi musu tsawa. Wani yana cikin giyan nan ya ce, "To Sayyidina Umar fa, mun ji abin da ka faɗi, amma ka saba doka Allah kai ma. Allah ya ce watul biyuta min abwabiha, yaya ka biyo mu ta nan?" Sai ya sabka. Ya ce wallahi kamar mu taɓa sanin akwai ayan nan ba. Da yawa zai ji gaskiya ya dawo. To haka ake son shugaba.
In ya ga gaskiya ya dawo. Mabiyin shi ya faɗi gaskiya, abin da zai hidda mutane, to ya dawo. Haka an samu a lokacin shi, kamar yadda na gaya maku, ya nannaɗa gwamnati, ya yi ministoci. Ministansa a wannan lokacin, Minister of Finance nashi, gaya halifa, shi ma yana da albashi daga Baitul Mal, amma sai a ba Sayyidina Umar albashin shi bai je ko ina ba. Akwai ɗansa Abdullahi, Abdullahi bin Umar, faci ne duk ga wandon shi, ɗan shugaban duniya, ba wai na ƙasa ba, shugaban duniya. To in an je shi Abdullahi ya zauna cikin abokansa, sai a ce, "Wai kai yanzu kana ɗan shugaba, amma ka ji wandonka yadda yake, ba kai magana a sau ma kaya masu kyau." Kai ran nan dai yaro abu ya ishe shi, sa'annin shi na ta gaya mai magana, sai ya je wajen Sayyidina Umar ya ce, "Babu gaskiya a canza mani kaya, waɗannan duk sun falfashe, ga faci, ana yi mani gori." Ya ce, "Bari in an yi albashi, ga baitul mali jingin, in an yi albashi an bani albashi na sai in sai ma." Aka yi albashi na ɗaya, bai iya sayan masa kaya sabbi ba. Yaro ya ƙara dawowa, ce, "To albashi ya ƙare." Na biyu bai iya sai mashi ba, na uku bai iya sai mashi ba. Kai da ya ga dai yaron ya matsa, sai ya ce, "Je ka wajen ma'aji, Minister of Finance kenan, ka ce na ce ya ranta mini dirhami 3, in an yi albashi a cire cikin kuɗina." Da ya zo ya gaya ma minista, ya ce, "Koma, na ji magana ta, je ka gaya mai yana da tabbacin zai kai ƙarshen watan Allah bai anshi shi ba, wa zai biya mu?" Da yaro ya dawo ya gaya masa na Umar, sai gashi da gudu ya hito ya iske minista, daga zuwa ya fashi da kuka. Ta yake, "Amirul Muminin, me yasa ka kuka? Yaro ya zo na aiko shi." Ya ce, "Wallahi ina kukan daɗi ne da Allah ya haɗa ni da wazirai na gari, da wani abin da na manci ya aka tunatar da ni. Allah ya saka ma da alkhairi. Lalle ɗan Kaɗɗabi bai san zai kai ƙarshen wata ba, bare ya anshi dirhami 3. Allah ya saka ma da alkhairi." To kun ga waɗanda suka jagoranci duniya, suka riƙe dukiyar al'umma da mutunci. Amma kai ka dahe dukiyar al'umma, kai ka so kanka, Ka so kanka, al'umma kuma suna cikin wahala. To wannan irin cikin dawowa ga gaskiya kenan. Idan ka zo ga Umaru bin Abdulaziz, wanda shi ma duniya ta san da shi wurin adala, baitul mali, ihsanin da yake yi, kowane a lokacin shi, kowane talaka gida ake kwankwasawa, ba wai abinci ba, kuɗi ake badawa, dirhami 5 5. Amma in ya zo ga Ahlul Baiti wanda yake jinin Annabi, dirhami 10. Su yana fifita su, kuma haka ya kamata dama. Duk da wannan jin daɗin da ake lokacin shi, an kawo lemu yana rabawa, na talakawa ne, ana raba ma talakawa lemu. Ɗan shi yayayye ya hito ya ɗauki guda, da gudu ya bi shi har gaban uwarshi ya ƙwato shi. Mace ta take cikin wannan dubai ya ɗauko wannan, ya ce, "Ke za ki tsaya man gaban Allah?" Ya amso shi. To yanzu ya muke? Kwasa ake waje ake kaiwa. Ita ƙasai an ci amanarta, an ci amanar 'yan ƙasai. Wanda kuma mu alhamdulillahi tun kafin musulunci ya zo muna da tsari irin na jagoranci. Dama musulunci da ya zo, shi tsarin musulunci, tahiyar jagorancin musulunci, kamar yanzu yadda na faɗi, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa Sayyidina Umar, har zuwa Umar, to za ka ga al'umma su ne ake kyautata mawa. Wasu wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tara gwamnoni ne, Ya ce ban sanya ku ba, ban aika ku ba sai dan ku yi ma mutane jagoranci, ku raba masu fai'ahum, dukiyarsu, ku raba masu ita tare da adalci da kyautata masu. Banda wannan ban sa ku ku yi wani abu ba. Wani mutum ya miƙe ya ce, ya amiral muminina, gwamna na ya bige ni ba dalili. Sai na Umar ya ce, ya bige ka? Ya tabbatar. Ka buga? Ya ce i. Ya ce taho ka rama. Ya zo zai rama, aka ba Umar shawara kada girma ya zube. Amma har da haka sai da ya fanshi kanshi da wasu dukiya aka ba wannan bawan Allah. Ce to ba abin da na kai ku sai ku kyautata masu, ku raba musu dukiyarsu, kar ku bar su cikin yunwa, kar ku bar su cikin halin ƙaƙanikayi. Jagoranci ne aka ɗora muku. Wannan shine jagorancin musulunci. To yau ya muke? To ita kanta demokuraɗiyyar da ake gani tana da abin nan ɗinta, disadvantage ɗinta. Akwai inda ta yi karo da musulunci, akwai inda abin da ta zo da shi ɗin haka musuluncin na da shi da mutunci. Jagorancin demokuraɗiyya wani abu ne wanda suka assasa shi shi ma akan tahiya da al'umma. Masana da suke ɓangaren sha'anin jagoranci, irin wasu da ake kira, yana daga cikin sarakuna ko kuma shugabanni, president na 16 kenan a United States of America, wanda ake kira Abraham Lincoln. Wannan ya yi ta'arifi, ya ba da definitions kusan guda uku me ake ce ma demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ita kanta kalmarta, in an ce wato asalinta ta samo daga demos. Demos, abin da yake nihi demos, wato mutane, people. Krato haka Greek abin nan word ce, kalma ce ta Greek. Wannan kuma krato yana nihin power. To wannan ita ce asalin fassarar ta ta luga, wato abin da ake kira literal meaning. Daga nan sai aka haɗe ta, in ka dawo ga technical meaning, to sai ta zama power of people, wato power ta mutane baki ɗaya, power ta mutane baki ɗaya. To haka suka ta fassara ta, har ma wani lokaci sai ta ba da cewa democracy wani tsari ne na gwamnati, wato ya zama democracy wani government ce of the people, by the people and for the people. Ta mutane ce, kuma don mutane aka yi ta, kuma su mutanen suke yin ta. A'a, ba wani individual ba haka can daban. Duk abin nan da kuka gani, shugabancin demokuraɗiyya da wakilci ne. Yau idan ɗan majalisa ya je ɓaram ɓarama da yake wakiltar Katsina a tsarin demokuraɗiyya, da yawun al'ummar constituency ɗin shi. Sai dai kawai in daɗi ya zo sai su keɓantu da kansu, in wahala ta zo duk ta shahe mu. In an ciwo bashi, duk ƙasar da ka je da an ce ɗan Najeriya sai a ce ana bin ku kaza ko har da kai. Amma in sun sha daɗinsu, to su kaɗai ke jin daɗinsu. To wannan duk sai an yi bayani wurin Allah, sai an yi bayani wurin Allah. Demokuraɗiyya ta kawo wannan. Kun ga ko ita a demokuraɗiyya abin da ke gwamnati kenan. Definition ga sunan da yawa. Duk definition ɗin da ka ɗauka na demokuraɗiyya, to za ka ga ya maido ka akan bin menene ra'ayin mutane. Duk definition ɗin da ka ɗauka, wannan zai ce ma system ne na tsarin jagoranci tare da policy, tare da ainihin law da doka da oda, tare da jagoranci, tare da duk undertaking of state and the polity wanda yake indirect ko directly decided by the people, wanda mutane ne suka tsaya suka aka yi wakilci, suka ce to kaza muke so, kaza za a yi, wannan hanyar za mu bi. To babu shugaba ya bi hanyar da talaka za su sha wuya, dole su haɗu abin da ba daidai ba. Wannan haka tsarin yake, dole ne. Wani kuma ya ce a'a, shi tsari ne, wani tsarin jagoranci ne wanda ya ta'allaku Shine depends on the will of the people, ya ta'allaku akan muradin mutane da bukatunsu. To jagorancin yana tahiya akan muradin mutane? Inda yana tahiya akan muradin mutane, da ba a sha wannan wuyar ba, da ba a sha ta ba. Ko dai da za a sha ta, to da an faɗakar da shugaba zai waiwayo ce, "Eh, ashe an aza ni in tahiyar da bisa muradin mutane, a kai bari in waiwayo." Domin will of the people aka ce, shi ake kallo. Me suke so? Menene hajar su? Menene muradin su? Saboda haka ita demokuraɗiyya, wannan yana cikin abin nan definition nata wanda za ka ga i lalle nan wurin ai ba a karo da musulunci ba. Haka kuma yana tahiya bisa key guda biyu, akwai principle key guda biyu. To nan cikin waɗannan principle key ɗin nan ne ita demokuraɗiyya ta ɗan kauce. Akwai abin da ake ce ma abin nan a individual autonomy, wato ainihin wani istiqlalul fardi ne, abu ne wanda yake kowane ɗan ƙasa za a bashi ‘yanci, yana da cikakken ‘yanci da cin gashin kanshi. Nan ne kila za ka ga freedom of speech, damar ka gaya kowace irin magana. Kun ga wannan mun sha bamban da musulunci. A musulunci me sai na Rasulullahi ya gaya mana? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Amma ita demokuraɗiyya ta ce zagi uban kowa, ka ci mutuncin uban kowa, wane ne ko ma wane ne, kana da yanci, yancin faɗar baka. To amma mu musulunci ya hana mu wannan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ke yasa idan kana diba social media, babban mutum za ga an ɗauko kan jaki an aza mai. Duk wai freedom of speech ne. Duk wanda ya ma ba daidai ba, sai ka ɓata shi, sai ka zagai, ka wulakanta shi. To nan ne demokuraɗiyya ta zurfafa. Kana da ‘yanci ka tai ko'ina, ka shiga ko'ina, har giya sai ka sha abinka kai ka ga dama. To kun gana ai an yi karo da musulunci. Shi yasa ita dama demokuraɗiyya illolinta in dai har duk ƙasar da ta shigo sai ka ga. Shi yasa tana da a ɓoye akwai manuhohinta, ita Alƙur'ani take yaƙa kai tsaye. Duk ƙasar da demokuraɗiyya ta fara shiga, ka tsaya ka lura, za ka ga cewa abinda za a fara cima mutunci sunnan manzon Allah. Da ta faɗa Misra, farkon abin da aka fara katse geme, kece abayu, da duk wasu abubuwa na musulunci, mata su wawaje, kowace ta hito. Da kau suna ta sun shiga cikin wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah, ana ɗaka ana ta ibada, kowa ya waje waje. Ƙalƙashinta ne ya fara shiga Saudiya ne. Yanzu in ka je Saudiya akwai abubuwa da dama da mata ba sa yi, amma yanzu za ka ga tuƙin mota da duk wasu abubuwa da ka sani ba mata ba su yi a Saudiya. Dama ita kaɗai ce ta rage masu. To an ɓalɓasa ita ma yanzu duk abubuwan da ka san na fasadi, musamman ka zo babban birni sai ka iske shi. Abun baƙin ciki, shekarar da ta gabata, tun tuni, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwan manzon Allah, ba a taɓa Kirsimas ba sai last year. Aka ci a ce ga wasu Kiristoci suna Kirsimati a ƙasar Makka. Sai wannan lokacin Turawa sun samu shiga. To duk inda demokuraɗiyya ta shiga tana shattata al'umma, ba biyayya ko kaɗan. Kakkai tsammanin biyayya ga demokuraɗiyya, kowa ya yi abin da ya ga dama ne. To saboda haka shugabanni sai an ji tsoron Allah, kusan cewa al'umma kuke wakilta. Sannan akwai cikin principle ɗin na biyu, shine abin da ake ce ma equality, wato almusawat, daidaito. Dole ne za a samu daidaito a cikin wasu al'amurra. To amma yadda ake ruling ɗin al'umma da policy ɗin da ake ruling ɗin al'umma a Najeriya ake jagoranci, policies ɗin da ka duk suke zuwa, kamar yadda na faɗi satin da ya gabata. Wani lokaci za ka ga da constitution ɗin ma ƙila ake bi da an samu wani sassabcin. To a da ka ake yi, kowa ya hau kawai shine wuƙa shine nama. Saboda haka tun daga 'yan majalisa, Muna kiran su su taru su diba lamarin nan. Abin ya kai inda ya kai, su ji tsoron Allah. Al'umman nan wasu suka zaɓe su. Dan dai kawai har yanzu wayewanmu bata matsa ba, kuma ko ta tahi sai a hana ruwa gudu. Amma da wayewar ta kai a cikin dimokuraɗiyya, ai da 'yan constituency sun taru sun ce sun janye wakilcinsu, dole ya dawo gida, dole ya dawo gida. Amma kawai sai ku taru ku ɗora mutum sadda yake son ya hau lalab lalab, yana biye da ku, da ya hau ba ku ƙara ganin shi. Kuma su ne a haƙƙu da su da gwamnoni su je duk abin da ake so na saƙo su isan ma shugaban ƙasa da shi. Ba sai an zo zaɓe ba su kawo shi. Ai waɗannan biyun da na gaya muku suke kawo mutanen. In suka kawo su aka zaɓe su, kuma in suka ba daidai kuma su iya hana su. To gwamnoni da 'yan majalisu sai sun ji tsoron Allah. Wannan al'ummar da suka zaɓe ku kuke bisa wannan mulkin, to suna da haƙƙi kan shi. Kuma wannan abin da constitution ya ba su a demokuraɗiyyance, sharaɗi ne tsakaninku. Ka je ka yi rantsuwa, sai da aka rantsar da kowa cewa ba zan ci amana al'ummata ba, ba zan ci amana ƙasata ba. Ai haka ake ta rantsuwai ko? Amma in an tafi sai a manta da rantsuwai. To saboda haka 'yan majalisu su sani, musamman 'yan majalisu, za ga in ka tsaya tsaf kai nazarin jagoranci, to baka da mutanen da ke ƙwara al'umma irinsu. Su wani lokaci ba a maganinsu, ba a ganinsu. Duk wanda ya ce ta in ba kana da alaƙa siƙa mai ƙarfi ba, ba ka ma sani. Saboda shi mulki ne wanda an maida shi kawai na son zuciya. Tsari na musulunci ba ka son zuciya. Manzon Allah zai ihsani, zai ihsani, zai ihsani har ya ƙare, wani ya zo kuma ya ci bashi ya bashi don kyautatawa. Amma kai an baka haƙƙin al'umma ka linke. In ba sharri irin na demokuraɗiyya ba, a ce wani ya zo ya shiga boko, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya je ya yi first degree, ya yi second degree, wani za ka iske har ya kai professor, amma albashin shi sai ya yi daga-daga ya ida kai mai ƙarshen wata. Amma ga wanda in aka kwatanta da shi jahili ne, amma ga jahili ya dahe dukiya al'umma. Wai wancan professor ɗin abinda ake gayawa an ba shi salary, sai a ba yanzu professor ya yi gudun tsiya, komin tsohon shi da cikin professorship ɗin nan baya iya wuce 500. Yanzu magana da ake, ya yi gudu 400. Ga wani can duk wata na lillahi miliyan 13 da rabi duk wata na lillahi. Amma saboda rashin adalci, allowance ake ce mashi, allowance. Wannan ko salary. Bibi kalmomin da aka maraba. Ai kowa ya san aka ce allowance wani ɗan abu ne ko? Kana cikin aikin kana da salary, kuma a tahi wani ad hoc ko wani assignment a baka allowance na kwanan gida ko na shi aikin, particular program ɗin da aka yi a baka allowance ɗin shi. Kaga wani ɗan abu ne, shay'un tafe. To amma kai na ana ɗan ma sunan shi salary. Salary kau shine abin da za ka tsaidu da shi tsawon kwana 30. Amma ga wani an jibga mai dukiya, amma kuma ana kiranta allowance. Kullum a bashi, kai daga shigarka aikin ma sai an ɗauki watanni a baka. Radda ya zo yana hawa ran nan da kuɗi za a baibaye shi. Wannan 'yan majalisar da suka hau miliyan 40 40, wankan abin nan, wankan talauci aka ba su, na wanke talauci, wanda in wancan ya aje aiki bai samu wannan kuɗin. To amma kuma al'umma na ta tsuwa, a kasa waigowa a kalle su. Wannan akwai aibi ciki, akwai muni.
Ya kamata su ji tsoron Allah. 'Yan majalisu, Senate da Reps su ji tsoron Allah. Ko badan badaɗe za su dawo ma waɗannan al'ummai. Ai tenuwa ce. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Duk abin da ke wurin ku zai ƙare. Na Allah ne wanzajje. Saboda haka a dawo a saurari al'umma, a ji me al'umma ke so, a karɓi uzurinsu, a karɓi demand ɗinsu, wato abin da suke nema a karɓe shi. Wannan shine jagoranci na Allah. Duk wanda ya haka, ko kahiri ne, ya kyautata. Shi da ma ana samun jagora kafiri, amma ka same shi da adalci. A'a, daga gare shi yake, ba tsarin ba. To saboda haka da 'yan majalisunmu da gwamnoninmu su sani jagoranci shawara ce. Bai yiwuwa kana jagoranta al'umma, dukiyarsu ta zama kai ne kawai ke tasarrufi da ita. A ba haka sahabban manzon Allah suka yi ba. In dai kai mumini ne, ba haka bayin Allah suka yi ba. Wannan dukiyai ba taka bace, al'umman ne aka ce ka jagoranta. Yi ƙoƙari ka gane menene muradinsu. Dama ana jagorancin yanzu yanzu ita kanta demokuraɗiyya abin da ta ce kenan. Yana tahiya ne accordance the people will. Menene muradin mutane? Shi ake kallo. Ba kawai shi kenan ba, abin da na ga dama shi zan yi. Har a yi koke kuma a ji a kau da kai. Idan shugabanni suka ƙi bin gaskiya, suka take gaskiya, to fasadan shi shugaba kullum duk sanda ya rashin gaskiya, to sai an samu mutum 100 ya yi rashin gaskiya. Amma duk sanda shugaba ya faɗi gaskiya, ko da baki ko ƙarya yake, sai ya sa ma wani imani. Shi matsayin shugaba kenan. Yanzu a ji wani shugaba ya hito ya nuna zuhudu, gudun duniya, talakan da zai ce, "Yo, aha, yo, wane ma ya yi abu bare mu," ya yi ƙasa, sai an samu sun yi a ƙilga. Amma duk sanda ya ƙeƙashe, to sai kuma a ƙara samun ƙeƙasashe. Domin sai shugaba ya gyaru zai shinhiɗa policy mai kyau kuma a tsare doka a bi shi. To daga inda aka ce shugaba ya ƙi tsare doka, shi ya taka ta, kowa ma zai yi abin da ya ga dama. Duk abin da ka gani na ɓanna shi zai jawo shi. Idan ana son al'umma su zama da discipline da biyayya, kai farko a fara ganin misali, ka fara ba da example. Amma shugaba na ta facaka da dukiyar al'umma, yau a ƙirƙiro wankin na cin kuɗi, a ƙirƙiro wankin na cin kuɗi. Ita wani Najeriya wata irin ƙasa ce. Akwai aikin da za ka ga project ɗin da aka tasu in aka wo shi, to da ka diba sai ka ga kawai don wani benefit aka yi shi. Wani lokaci wasu project ɗin ba don al'umma su ƙaru ba, a'a, don a samu. Ana son a dukiyantar da wani. A wana ya yi mamu hidima cikin tahiyan nan. A mu gani, je ka sare itacen Katsina, itacen wuri kaza ka sare su, kwangila ce ya samu, ko da abin ba zai amfani ba wani lokaci. To sai an ji tsoron Allah, an kalli haƙoƙin al'umma. Ƙasa kamar Najeriya da Allah ya mana arziki gaba da baya, arzikin shigowa yake, shigowa yake, ba a samu kuɗi irin wannan lokacin ba. Amma duk ina suke? Ga talauci, ga rashin kwanciyar hankali. Wallahi dole ne Allah sai ya tambaye ku shugabanni ranar alkiyama rayukan da ake ɗauka ɗaya bayan ɗaya. In dai Sayyidina Umar zai ce idan raƙumi ya yi tuntuɓe bisa hanya Makka zuwa Sham, sai Allah ya tambaye shi, to ina ga wanda aka kashe? Raƙumi ya taho ba a gyara hanya ba, rami ya faɗa ko wani abu ya tuntuɓe ko ya kare, Allah sai ya tambaye shi, ina ga waɗannan rayuka nawa aka kashe? Kullum cikin kisa ake. Wannan bala'in da ake ciki, wallahi tallahi mu da ke nan, wasu ci a cikin wasu ba su ji.
Wannan abun shine ya hi muni. Kisan nan ya hi muni. Kowa ya ji yau a Sakkwato, gabacin Sakkwato, Sabon Birni da ina ne? Zuwa suka fatattaki ɗan Isa, ɗan Isa ko? Isa kai, ba ɗan Isa ba, Isa. An fatattaki al'umma, an kwashe matan don wulakanci. Duk wanda ke da jariri sai a aiko da jaririn. An raba shi da uwarshi. Raba dabba, ko dabba ce ka raba da uwarta, yaya shari'a take ne al'umma? Ya manzon Allah ya addu'a wanda ya raba uwa da ɗanta, bare mutum, saboda rashin imani. Wani abu in kana ji abun sai ka rasa yadda za ka yi. Mutane na cikin dazukan nan an bautar da su, suna nan suke musu noma dole. Saboda haka gwamnati biyu ce, waccan ga wata gwamnati ga wata. Dole baƙin mulki da zalunci a cikin daji suke mulki wasu eriyoyin. Da 'yan rigima ta gama asara ma abin nan haraji dole ka yi shi kana cikin area. In ka ƙi a kashe, dama an kashe naka dangi ka gani. Wannan duk haƙƙin waɗannan shugabannin ne, tun daga 'yan majalisa, tun daga gwamna har zuwa 'yan majalisa, duka sai Allah ya tambaye su, yaya kuka gudanar? Wanda ya yi bakin ƙoƙarin shi saboda gurɓata al'umma, Allah ya gani. Wanda kuma ko gezau bai kula ba, shi ma Allah na ganin shi. Ƙila wani zai ce ya ɗan ƙoƙarta. In ka ƙoƙarta tsakaninka da Allah, Allah ya gani. Domin abin in ya tayi gurɓata ya yawa, wani lokaci sai ga mutum ɗaya ta wannan ƙasar tamu, ko a ma'aikata mai gaskiya wuya yake sha, wuya yake sha, saboda al'umma ba nan suka nuha ba. Wani lokaci sai ga ita wannan ƙasar tamu, wai mai laifi ko su jami'an wani lokaci ga sun yi maraba da mai laifi. To, insha Allah, insha Allah, insha Allah. To sai ka ga wata irin ƙasa ce tamu. Jami'in tsaro ya yi na'am da maraba da mai laifi. Idan da za a kama ka, a tare ka da mota ko wani abu, abin da aka tambaye ka a ga ka cika sharuɗa, sai su ji ba su ji daɗi ba, irin ka ake so ba. An yi son mai laifin. Shi ɗan Najeriya wani irin jini ne jikin shi. Shi yasa sai dai shugabanni sun ƙara dagewa, kuma mun tashi da gyaran laihukanmu. Wai matsala za ka ga ɗan Najeriya bai son ta gushe in dai tana kawo mai kuɗi. Bai fatan ta gushe. In dai matsala na kawo kuɗi, duk da al'umma za su yi ta tsuwa, in dai shi yana samu, to ba ta gushewa wurin shi. Shi ya san kullum ta kawo alheri ne. Wannan ɗabi'a mummunar ɗabi'a ce. Ba kuma wanda za su yi maganinta illa shugabanni. Su ji tsoron Allah, su tuna wakilcin da suka tahi na al'umma. Shugaba ya san cewa an ɗora shi don ya tahiyar da al'umma. Kuma al'umma, wallahi sai mun tashi tsaye. Wannan shugabanni kenan. Mu al'umma sai mun tashi tsaye, mu ma mun gyara halaye. Ai da ake cewa dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya da matsalolinta, da yadda shugabanni yanzu suka ƙi Allah, suke ta cutar da al'umma, to mu ma muna da namu laifin. Har yanzu ba mu san kanmu ba. Duk wanda ya cuce ku shekara 4, 8, da ya dawo sai ka ji ana marhabin lale, marhabin lale. An manta. Zai zo ya maku daɗin baki, ya mame ku, ya sake komawa, kuma ya ci gaba da gurza ku. Ai ko a addinin Musulunci, shugabanci yana buƙatar quality na me aka ga kayi a ƙasa. Domin khairun nasi man yanfa'un nas. Wanda ya yi mutane mai amfanin mutane. Ina amfanin wanda zai hau bai amfanin mutane?
Ba amfani. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya nemi a sa shi matsayin shugaba na Misira, waɗanda kenan da ubangidan nashi da shugaban nashi ya ce, "A'a, annabin Allah, ba zan baka wannan jagorancin ba, domin babu wani abu da yake a ƙasa da mutane suka gani daga gare ka. A'a, bari in sa ka ka shinhiɗa alkhairi, su san ka, ka san su ta hanyar alkhairin, sai in baka shugabanci." Ashe kaga shugabanci yana buƙatar mi kai ko mi aka gani. Ya kamata in za mu zaɓi shugabanni, ba sai sun hau ba, kahin su hau, me suka gabatar na alkhairi a cikin al'umma? Ba ma wani lokaci idan mu sai ya rufe, sai ka ji mutum yana ɗan ƙanwata ne, ɗan unguwanmu ne, ɗan garinmu ne, ai mutumin kirki, tare muka tashi da uban shi. Me yayi a ƙasa? Ai haka kudu suke. Wani kahin ya hau mulki ko a naɗa shi sarauta, zo ka ji abin da ya yi ma garinsu. Yaron da ya biya ma kuɗin makaranta tsakanin marayu da marasa galihu ba san iyakarsu ba. Sai a ce, "To, taho a naɗa ka kaza, taho a yi ma kaza." Amma mu ko yanzu mutum wani sai ya gama cuta tai, ruwa ya kusan ƙare ma ɗan kada, wai farfaɗowa yake son yayi, tun daga kuɗin banza sai ya zo ku zaɓai ya ce ya kama kwalhos. To dole ne a samu mi wanda aka za a ba shugabanci yayi don samun kyakkyawan jagoranci. Amma an zo an watsa tsaba, kun cince ta ƙare, shikenan. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan lokacin sai ya ba Annabi Yusuf ayyuka, project, ya ce ya je gari kaza ya yi masu hanya, ya je gari kaza ya yi masu hanya. Sai da ya gama Misira da ayyuka, suna ta yaban shi, "Kai, Allah ya saka da alkhairi," suna jin daɗin shi. Ran nan kaf sai aka ba Annabi Yusuf mulkin Misira. To kaga ashe kenan duk shugaba ana buƙatar me ya aji ƙasa. Mafificin alkhairi ga al'umma wanda yake amfana su. Saboda haka shugabanni, ji tsoron Allah, wakilcin da Allah ya baku na al'umma, ku dibi muradan al'umma ba raɗin kanku ba. Ku jagoranci al'umma da adalci da son su, kamar yadda Sayyidina Rasulullahi kyautatawa ta sa manzon Allah ya jawo kafirai duk suka shigo musulunci, ba tsanantawa ba. Saboda haka al'umma na cikin yanayi wanda haka kuma baki ɗayanmu mu koma ma Allah. Mu koma ma Allah, can ne wurin da, domin huwa allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Shi ke da ya mallaki komi, duk nashi ne. Al'umman Najeriya da Najeriya da komi ka gani duniyan nan nashi ne. In ya so cikin ɗan lokaci kaɗan zai canza al'ummai. To mu koma gare shi, kuma mu tsarkake zukatanmu, mu gyara halayenmu, mu kan mu tsakankaninmu talakawa, mu gyara zukatanmu, domin akwai abubuwan da muke ba kyau. Ba lalle ba ne duka ga talaka wata cutar da aka yi mai, sai ka ga ɗan uwan shi ne talaka ya cuce shi. Da hassada da baƙin ciki da jin zahi duk tsakankaninmu ne. Kuma mutum da an ce Allah ba mu aljanna, amin, amma ga cuta tare da kai. Saboda haka a gyara, da fatan Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah muna roƙonka dan buwayarka da ɗaukakarka. Allah kai ne ka san abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane. Allah kai ka san maslahan mu. Allah ka sa mu ga maslaha.
Amin.
Allah ka sa mu ga maslaha.
Amin.
Allah ka aza mu ga inda yake daidai.
Amin.
Allah gare ka muke nema. Allah kai ne mai tabbatar da dukkan al'amura.
Amin.
Allah kai ne da kanka kace inna li abdi ma yasha'u. Bawa na yana da abin da yake so. Wali ma asha'u wala yakunu illa ma asha'u. Ni ma ina da abin da nake so, kuma ba abin da zai zama sai wanda na so. To Allah ka aza mu bisa daidai.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan rayuwa da muke. Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Wannan ta'addanci da muke fama da shi, Allah ka kawo mana iyakar shi.
Amin.
Allah ba dan halin mu ba. Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Amin.
Bisirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allahumma ahdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, fa innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Afwan wani.